Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin nasarori daban-daban da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma kudancin, gurin ganin tabbatar da ingancin zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa da kuma 'yan ƙungiyar 'yan ta'addan nan ta Boko Haramun, da irin nasarori da dama da sojojin suka samu. Ha kuma zalika dai masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan tsohon, gashi dai kuna ganin sa kamar tsohon arziki, to fa dai ba tsohon arziki ba ne, tsohon banza ne za mu ce, domin da yadda shi ne suke haɗa baki da 'yan bindiga, ko kuma mu ce shi ne ma dai jagororin 'yan bindiga a cikin gari, domin dai shi yake ba 'yan bindiga umarni su shigo ko kuma a kasu shigo. Shi ne dai yake sanya ido da kuma irin abubuwa da dama, musamman ma dai a yankin jihar Katsina. Yasa dai masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin kalamai da kuma irin furuci da yake akan gudanar ta'addancin da suka aiwatar a doron ƙasa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Daga Katsina State Community Watch Corps, Batsari Command, ƙarƙashin jagorancin Kumanda Ahmed Sunusi. Yawa, ko za ka faɗa man me sunanka?
Sanusi Bature.
Sunusi Bature. Malam Sunusi Bature, kai ɗan wani gari ne?
Ɗan Tsabawa ne.
Tsabawa, cikin Tsaba ko ƙauyenta?
Ƙauyen Tsaba.
Awa. A wane irin gudunmawa ne kake ba 'yan ta'adda?
'Yan ta'adda idan sun taho suna kira na ta waya, ina gaya masa cewar hanya in tana da kyau in ce lahiya lau, in ba ta da kyau in ce masu ba ta da kyau.
To idan ka kira su ka gaya musu hanya ba kyau ko kuma hanya ba kyau, idan ka ce musu dakata za su dakata?
Eh, za su dakata.
Idan ka ce kuma su taho za su taho?
Eh, idan tana da kyau ba.
Yawwa.
Eh.
So kaman za ka iya lissafo mana irin garuruwan da ka yi informan aka je?
Eh, to akwai garuruwa da dama, akwai su Gazari, su Tsagin Gani, su Maikari, su 'Yan Alewa, su Ƙuƙiya, su Tsaba. Yawwa, amma Gazari ma na manta ba mu ba ne.
To Shirgi fa?
Yawwa, akwai Shirgi.
A ranar da aka je Shirgi, ranar da ka kira su ka je Shirgi, mutum nawa ne aka ɗauka?
To za a ɗauko ko mutum 50 dai ko sama da haka.
To ranar nawa ne sallama ka kai?
100,000 ko da 30 ko da 40 ne.
Ka ce mana 200 da
250. Ƙwalwa ta ka ganta ba ta riƙe ko.
Ba ta riƙe komi.
Wallahi ba ta riƙe.
To To gida suka tadda ka suka baka sallama ka koko wani wuri
Saboda fitina. Haɗuwa muka yi, haɗuwa muka yi.
Kiran ka suka yi ko kai ka kira suka ce su baka?
Su suka kira ni, ni ban kira su ba. Su suka kira ni.
Su suka kira ka sai ka je ka ansa?
Eh, sai na je na.
To garin ku Tsabawa fa mutum nawa aka ɗauka?
Mutum bakwai ne aka taɓa ɗauka, suka mutum ɗan rabi suka hucce, kuma can da aka tafi sauran su ma suka.
To ranar nawa ne sallama ka?
Ai ba a samu wani abu ba tun da an kucce.
Ai ba duka suka fice ba ko?
Ko ɗaya ba a samu ba, an tafi da su can su ma Allah ya masa mafita.
Su ma duk suka fita?
Eh, suka fita.
To yayi, tun da ka zo nan gidan mun buge ka?
Ba ku buge ni ba.
Mun ci mutuncin ka?
Ba ku ci mutunci na.
To amma ka tabbata wannan bayanan da kake gaya mana gaskiya ne babu?
Gaskiya ne ba ku kanta.
Ka tabbatar da hakan ya faru?
Zan ɓoye, zan ɓoye maka. Eh, ni zan ɓoye maka.
Ka sani ga Allah ka fito ga Allah za ka koma.
Ranar wanka ba a ɓoye cibi.
Gaskiya ne.
Yawwa, ranar wanka ba a ɓoye cibi, dole a
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin miyagu da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu, kamar yadda mu kuma muke ci gaba da kawo muku irin bidiyoyi na nasara da kuma ta'asa da 'yan bindiga suke aikatawa da kuma irin nasarori da jami'an tsaron ƙasar suke aiwatarwa a ƙasar domin ganin an kawo ƙarshen duk wasu ɓata gari da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya. A halin da ake ciki ma dai, ministan tsaron ƙasa Muhammadu Badaru Abubakar ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa an kusa kawo ƙarshen 'yan bindiga a Najeriya da kuma 'yan Boko Haram tare da Lakurawa. Badaru ya roƙi rundunar sojojin sama ta Najeriya ta haɗa kai da sauran hukumomin tsaro na ƙasa da masu ruwa da tsaki wajen kakkaɓe makiya. Gwamnatin Najeriya dai ta samarwa sojojin saman Najeriya sabbin jiragen yaƙi da kuma makamai. Ministan ya yi wannan furuci ne a lokacin da ya kaddamar da fara aikin sababbin jiragen yaƙi samfurin Attack 129 a Katsina da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta samar. Badaru tare da hafshan sojojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Bala sun damƙa jiragen ga sashe na biyu na rundunar Operation Fansan Yamma. Da yake jawabi, ministan ya ce waɗannan sababbin jiragen helicopter guda biyu sun ƙere sauran jiragen yaƙi kuma za su tabbatar da ba wani ɗan ta'adda da zai tsira. Ya ce gwamnati ta siyo jiragen ne domin kawo ƙarshen 'yan bindiga da duk wasu miyagu da ke kawo cikas ga zaman lafiya da ci gaban arewa maso yamma.
Ministan ya kuma jinjina wa dakarun sojoji bisa jajircewa da sadaukarwa da suke domin ceto martabar Najeriya, inda ya ce tuni ƙoƙarinsu ya fara haifar da ɗa mai ido a ƙasar. Badar ya ce abubuwa sun fara kyau, manoma sun koma gona, yara na zuwa makaranta, kasuwanci ya farfaɗo, sannan 'yan Najeriya na iya barci da ido biyu ba kamar yadda a da suke barci da ido ɗaya ba, wasu kuma suna kwana saman bishiya ba sa iya barci, dubannin yara ba sa iya zuwa makaranta, manoma ba sa iya zuwa noma amfanin gonakinsu. Badar da ya ce yanzu dai komai masha Allah, ya ƙara jinjina wa sojojin ƙasar da kuma jami'an tsaron Najeriya baki ɗaya kan namijin ƙoƙari da suka yi. Sai dai kuma har yanzu mutane da dama fa suna bayyana kan cewa akwai yankuna da dama a arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma da yankin jihar Kaduna, Kebbi da Sokoto da Zamfara. Akwai yankuna da dama da manoma sun gagara ma zuwa girbe amfanin gonakinsu da kuma jihar Niger, sakamakon har yanzu dai irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana kan cewa tabbas tana iya bakin ƙoƙarinta kuma sauƙi na nan zuwa. Ministan tsaro Abubakar Badar ya ce muna jinjina maku sojoji bisa sadaukarwar da kuke kan yi, kuka baro iyalai da gidajenku don ku tabbatar da martaba da kuma kimar ƙasarmu Najeriya. Inda Badar da ya yi yabo tare kuma da mika jinjina ga daukacin jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya a bisa irin namijin ƙoƙari da suke yi. Haka kuma zalika dai cikin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu baka da kuma matsakaimi, wata dai mai jego a can jihar Neja, wata mai juna biyu ta shiga tashin hankali bayan 'yan ta'adda sun sace ta a hanyar dawowa daga asibiti a jihar Neja. Matar mai suna Maimuna mazauniyar garin Lambata ce da ke karamar hukumar Gurara a jihar Neja da ke ƙasar ta Najeriya, ta faɗi irin baƙin ciki da ta shiga. A labarin da ya keɓanta da jaridar Aminiya, an sace matar da juna biyunta bayan ta je asibiti domin a duba lafiyarta. Wata mata mai suna Maimuna ta bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun sace ta bayan ta shiga motarsu daga babban asibitin garin Suleja zuwa Lambata. Daga nan da ta fita daga hayyacinta sai cikin dare ta farka bayan naƙuda ta matsa, kuma ta haifi jarirai guda biyu. Maimuna ta ce ta nemi jariranta ta rasa duk da ta ji kukansu bayan haihuwarsu a maɓoyar 'yan ta'addan. Ta bayyana kan cewa a maɓoyar 'yan ta'addan dai Allah ya bata ikon haifan ta haihu, inda Allah ya bata 'ya'ya guda biyu jarirai, amma sai dai kuma sun hana ta jariran nata. Maimuna ta ce ta nemi jariranta ta rasa duk da ta ji kukansu bayan haihuwar su a maɓoyar 'yan ta'addan. Daga bisani ta yi nasarar tserewa zuwa bakin titi inda ta samu taimako daga wani bawan Allah direba ya rage mata hanya. Maimuna ta ce a can ne na samu mota da za ta wuce da ni zuwa garin Minna, kuma mai motar ne ya taimaka mini ya tsaya a wani asibiti da ke wani ƙauye aka yi mini allura inda jinin da ke zuba ya ragu. Mun ci gaba da tafiya, sai dai bayan mun isa garin Zungeru sai muka sami labarin cewa akwai barayi sun tare hanya ta gaba. Haka muka juya muka sake komawa garin Kakara. A can ne aka kwantar da ni a wani asibiti tare da ɗora ni akan ruwan leda da kuma bani magunguna. Kamar yadda ta bayyana kan cewa tabbas ta haifi 'ya'yan, amma kuma 'ya'yan nata suna can hannun 'yan bindiga, ta gudu ta bar su sakamakon kunci da kuma tashin hankali da ta shiga. A halin yanzu dai ana ci gaba ne da bata kulawar gaggawa kamar yadda ya dace a asibitoci. A kuma zalika dai a can yankin jihar Kudu, hukumomi a ƙasar Finland sun karkame jagoran 'yan ta'adda masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a kudancin Najeriya. Rahotanni da suka fito daga ƙasar Finland sun tabbatar da cewa an cafke shugaban 'yan ta'addan Biafra. Simon Ekpa ya zama babban jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra tun bayan kama Nnamdi Kanu a ƙasar Kenya. Leadership ta wallafa cewa Simon Ekpa ya sha zuga matasa a kudu maso gabas su kai hari kan jami'an tsaron Najeriya. Bincike ya nuna cewa wata kotu a yankin Päijät-Häme a ƙasar Finland ta ɗaure kasuwar gumin ɗan ta'addan Simon Ekpa, kamar yadda 'yan jarida suka rawaito. Mu kuma Gero 24 TV muke karantowa. A rawaito cewa an kama Simon Ekpa ne bisa zargin jagorantar tayar da ƙayar baya a kudu maso yammacin Najeriya. Rundunar 'yan sandan Finland ta tabbatar da kama Ekpa tare da wasu mutane huɗu a farkon makon da muke ciki. An kama babban wanda ake zargi ne saboda ingiza mutane su yi ta'addanci, sauran hudun kuma saboda ɗaukar nauyin ta'addanci aka kama su. An samu haɗin kan ƙasa da ƙasa a yayin da ake bincike bayan kama mutanen. Daily Trust ta wallafa cewa Simon Ekpa ne ke ikirarin zama Firayim Minista a haramtacciyar ƙasar Biafra. Haka zalika ɗan ta'addan ne ya kawo tsarin zama a gida a jihohin kudu maso gabashin Najeriya duk ranar Litinin.
Dama masana tsaro sun daɗe suna kira akan kama ɗan ta'addar da sauran masu hura wutar rikici a kudu maso yamma. Wanda dai a halin da ake ciki dai samu fa yana can ne a hannun hukumomin ƙasar ta Finland, inda dai ake tsare da shi. Wanda dai kuma yanzu dubbannin al'umma ne dai wasu da dama suke ci gaba tofa albarkacin bakin su. Wasu suna ganin cewa tabbas kama shi da aka yi ba ya adalci ba, wasu kuma da dama suna ganin cewa tabbas ai dama daidai kenan. Ta yaya za a ce kuna Najeriya kuma ku dinga yunkurin sai dai a raba ƙasa, ko kuma ku dinga yunkurin kuma dai kuna da naku gwamnatin masu cin gashin kansu, alhalin kuma Najeriya ƙasa ce guda ɗaya? Inda wasu da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so mu ji albarkacin bakin ku a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.